Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani mummunan hatsari ya auku da jarumar masana'antar Kannywood a safiyar yau, wato Maryam CTV. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Idan wannan shine farkon shigowarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi na haɗarin da ya auku da jarumar masana'antar Kannywood. A safiyar yau Juma'a ne wani mummunan haɗari ya auku da jarumar masana'antar Kannywood, wato Maryam CTV, wanda ta haɗu da wannan hatsari ne a hanyar ta dawowa daga wata ziyara da ta kai ga ƙawarta, wato kuma abokiyar aikinta. Wannan mummunan hatsari ya auku da wannan jaruma ne, wato Maryam CTV, a hanyar ta dawowa daga Abuja zuwa garin Kano, yayin da ta yi gaba da gaba da wata babban mota. Sai dai kuma Allah ya taƙaita lamarin yayin da mutane suka yi maza suka garzaya da ita zuwa wani babban asibiti da ke jihar Kaduna. Yayin da a yanzu haka likitoci sun ce ta fita daga haɗari, sai dai ta samu karaya ne da ragowar ciwuka. Kawo yanzu dai wannan shahararriyar jaruma, wato Maryam CTV, tana kwance a wani babban asibiti da ke jihar Kaduna yayin da take jinyar wannan hatsari da ya auku da ita. Sai dai ta ɓangaren masana'antar Kannywood, yayin da suka ɗauki nauyin duk abin da za a kashe a wannan jinya tata, yayin da kuma suke ta kokawa da lamarin, domin kuwa suna ta cewa wannan mata ta kasance mata ce da ta iya zama da mutane. Allah ya ƙara kiyaye ta ya kuma ƙara mata lafiya. Kawo yanzu dai ahalin wannan mata, wato Maryam CTV, wadda ta kasance shahararriyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, sun garzaya zuwa jihar Kaduna yayin da suka je suka ga halin da take ciki, kuma suka sanarwa da al'umma da manema labarai cewar ba ta cikin haɗari, kawai dai ta samu karaya ne da kuma ragowar ciwukan da ba za a rasa ba, amma wani batun wani abu da yake barazana ga rayuwarta duk babu shi. Wannan jaruma dai shahararriyar jaruma ce wadda take yawan fitowa a fina-finai masu dogon zango na masana'antar Kannywood da ma masu zaman kansu, domin kuwa ta fito a shirin da dama kamar su Gidan Sarauta, Labarina da dai sauran dukkanin wasu shirye-shirye da suke gudana a cikin masana'antar Kannywood, yayin da kowa da kowa ke ganin girmanta. Shi ya sa faruwar wannan hatsari ya matuƙar tayarwa da kowa hankali, yayin da yanzu haka wasu daga cikin 'yan Kannywood ɗin sun samu garzayawa zuwa ga asibitin. A yanzu haka shugaban masana'antar Kannywood, wato jarumi Ali Nuhu, yana asibitin, yayin da Musa Mai Sana'a shi ma ke can. Sai kuma Halima Atete da su Jamila Nagudu duk suna asibitin yayin da suka je suka ga halin da take ciki. Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda take kawo muku zafafan labarai waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Hantsi Top TV ta ku ce. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.